Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuke kallon mu, waɗansu kuma suke sauraron mu, a kai tsaye ci gaban darasi ne da muke gabatarwa, binne shi a cikin kabari da ransa a cikin bacci. Abinda za mu fassara kenan a gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala. Afuwan ‘yan uwa, kamar yadda ‘yan uwa kuke kallon mu da kuma sauraro, a kai tsaye insha Allah ci gaban fassarar mafarki ne da muke gabatarwa a wannan sa'a. Insha Allah idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu ci gaba da wannan fassara ta mafarki kamar yadda ya kamata. Idan kuka kalli wannan program za ku ga fassarar mafarki ne na wanda ya yi mafarki an binne shi a kabari da ransa. To insha Allah ‘yan uwa za mu yi fassara gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu. Kuma kamar yadda na faɗa, majority fassarar mafarkin da nake yi ina yin ta ne a bisa wato ra'ayin malamai guda biyu, a Ibn Sirina da kuma Abdulgani Annabulisi. Majority a kansu nake tafiya. Yawwa, da haka ‘yan uwa kamar yadda kuka sani, a Sankawi Native Medicine mu ne muke gabatar muku da wannan fassarar mafarki, kamar yadda muke gabatar muku da magunguna na abin da ya shafi harkar gargajiya, wanda kuma magungunan nan da muke haɗawa ba wai magunguna ba ne na 'yan wa'azin kasuwa, a'a, magunguna ne waɗanda bayin Allah suka fitar a cikin asararansu, muke har haɗawa, muke fita, muke zuwa kasuwa mu har haɗa don mu amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani gashi nan, tun daga kan abin da ya shafi maganin basir, sanyi, typhoid, malaria, ciwon shuga, ciwon ulcer, ciwon abin da ya shafi sikila, HIV and AIDS, duka da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gwargwadon iko muna taimakawa, kuma Allah subhanahu wata'ala yana fitar da mu kunyar abokanin mu'amala. Sannan bayan haka ƴan uwa akwai abin da ya shafi sabulu. Wannan sabulun da yawa daga cikin abokanin mu'amala, da yawa daga cikin ƴan uwa da suke mu'amala da mu ta hanyar yanar gizo sun san wannan sabulun. Wannan sabulun ƴan uwa sabulu ne na wato abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwa, warware sihirin jiki, raddi, ibdali, dafa'i, jalabi. Wannan sabulun yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwar ɗan adam, ko kuma abin da ya shafi cuta majahuliya wacce an rasa yadda za a yi da wannan cutar. Za ta dinka damun mutum a gida, idan an je asibiti za su yi awo su ce babu. To ka zo ka ɗauki wannan sabulun. Idan matsala ce ta abin da ya shafi matsalar aljanu, akwai hayaƙinsa da ake amfani da shi. Wannan sabulun idan an fito daga wankan wannan sabulun da danshi danshin ruwa a jikin mutum, to sai a yi amfani da hayaƙinsa. To Allah subhanahu wata'ala yana jibintar al'amura. Ga wannan shine hayaƙinsa. Insha Allah idan aka yi amfani da shi, Allah yana jibintar al'amura. Ko da harkokin kasuwa ne suka tsaya, idan mutum ya yi wanka ɗaya, biyu, uku, to za a ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi. Don haka a gurguje ‘yan uwa, abin da ya shafi fassarar wannan mafarki da dami na wato mutumin da ya yi mafarki an binne shi a kabari kuma da ransa. Malam Ibn Sirin ya ce, majority mutumin da ya yi mafarki an binne shi a cikin kabari da ransa, hakan yana ba da labarin idan ya zamana wato mutum ya yi mafarki an binne shi a cikin bacci da ransa, to hakan yana ba da labarin cewa wato yana ishara akan cewa mutum zai aukawa wato waɗansu munanan laifuka, saɓon Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda wannan saɓon kuma za ta zama dalilin shigarsa cikin wani wato hargitsi da rikici da hayaniya, wanda wato wala Allah Za ta iya riskar da shi wato shiga kurkuku. Abinda Ibn Sirina kenan ya faɗa. Wani zubin idan mutum ya yi mafarki a cikin baccinsa an binne shi a kabari da ransa, to ishara ce ta cewa mutum wato zai aikata waɗansu munanan laifuka, zai yi ƙirƙiri wani saɓon Ubangiji sabo, wala Allah baya aikatawa, to zai faɗa a cikin wannan saɓon Ubangiji. Misali, mutum ne ya yi mafarki an binne shi a cikin a kabari da ransa, sai ya farka, sai ya zama na wannan mutumin a wato sai to idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi jarraba sa, wala Allah ala sabilil mithal, to zai iya faɗawa harkar shaye-shaye idan ba mai shaye-shayen ba ne. Wala Allah zai iya riskar kansa a cikin barayi masu satar kayan mutane, na billah. To duka dai wannan abu ne wanda zai iya faruwa, abu ne wanda zai iya faruwa. Sannan ya ce bayan haka wani zubin wato shi abin da ya shafi wato mafarkin mutum ya gan shi a cikin bacci an binne shi a kabari da ransa, yana ba da labarin cewa wato idan ba Allah ne ya rufe asiri ba zai tafi kurkuku. Yawwa, ya ce kuma idan ya zamana, ya ce wani zubin kuma idan mutum ya ga mutane da yawa sun binne shi a cikin kabari, kuma alhali da ransa yana rayuwa, yana da rayuwa ba mutuwa ba, to hakan yana ba da labarin cewa wato su waɗannan mutanen da suka binne shi, wato akwai wani abu wanda ya kama da makirci da zai bijiro ta hannun waɗannan mutanen, wanda kuma zai shiga wani irin yanayi a dalilin wannan makircin da za su ƙulla masa. Ya ce idan saurayi wanda bai yi aure ba ya yi mafarki an binne shi a cikin kabari da ransa, wannan yana ba da labarin cewa akwai wata tafiya da zai yi, kuma tafiyar idan an yi wato za a samu alkhairi, za a samu arziki, za a samu dukiya a wannan tafiyar, za a je a dawo saliman ganiman. Ya ce idan kuma ya zamana wannan wato binne mutum da aka yi da ransa a cikin bacci, aka binne shi a kabari, ya zamana da rana ne aka binne shi, ko kuwa a bayan sallan azahar ne, ko a lokacin sallan azahar ne aka binne shi, to idan a irin wannan yanayin ne, to hakan yana ba da labarin cewa mutumin wato ishara ce da take ba da labarin cewa kai ɗin ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Yawwa, ana ba da labarin wannan mafarkin yana baka labarin cewa wato akwai yiwuwar za ka yi kutse a cikin wato waɗansu dokoki na Ubangiji subhanahu wata'ala. E, akwai yiwuwar hakan zai faru a tsakanin kai da Ubangijinka. Muna neman tsari, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. A wani wannan ɗin kuma ya ce idan mutum ya ga wato an binne shi a cikin bacci, an binne shi a kabari da ransa a cikin bacci, kuma ya ga wanda ya binne shi ya san shi, ya san wanda ya binne shi a kabarin, to shikenan hakan yana ba da labarin cewa wato wannan mutumin da ya binne shi zai zama wato dalilin shigarsa wani yanayi, wani kunci ko wata musiba, ko kuma ya yi dalilin wato fitarsa daga garin da yake ya tafi wani garin, yawwa, ko kuma ya yi dalilin shigarsa wani kunci wanda zai wato rashin wanda nutsuwa da kwanciyar hankali za ta ƙaura a gare shi, zai shiga wani irin yanayi na raɗaɗin wata damuwa ko wani musiba. Ala ayyi halin dai ya zamana ya shiga wani irin yanayi wanda zai iya zama dalilin fitarsa daga muhallin da yake zuwa wani muhalli saboda wata damuwa da za ta faru a dalilin shi wanda ya gani a cikin baccin ya binne shi. Muna neman Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu, ya riskar da mu dukkanin alkhairi. Kamar yadda muka baku labari yan uwa, akwai aiki da ake yi idan mutum wato ya yi mafarki, sai kuma ya ji an fassara mafarkin a wata sifa wacce ba mai kyau ba, ya ga wato mafarkin kamar ya zo masa a sifa ta wato ya zo kamar a yanayi na abu mara daɗi, mummunan abu. To kamar yadda na faɗa, na ce akwai aiki da ake na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Khasatan akwai aiki na hasbunallahu da ake 4000 ma ya wadatar. Idan kai mafarki, misali yanzu kamar shi wanda ya wannan Afwan, wanda ya mafarki yanzu a misali, wanda ya mafarki an binne shi a cikin kabari da ransa, to sai mafarkin ya bada labarin cewa hakan ishara ce ta cewa wato zai aikata waɗansu laifuka waɗanda laifukan za su zame masa dalilin faɗawa cikin wata musiba. To shikenan, da mafarkin kai zuwa irin wannan yanayi, to shikenan, idan ka ji irin wannan fasara sai ka ɗauki hasbunallahu 4,000, 4,000, sai ka ɗauka hasbunallahu wa ni'mal wakil, a bisa wato niyyar Allah subhanahu wata'ala ya ije ya tunkuɗe wannan musibar, wannan matsalar ta wannan nahisancin da mafarki yake ɗauke da shi. Wallahi azimi Allah zai yi. Yawa, Allah zai yi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Ko kuma idan ba za ka iya wannan ba, sai ka ɗauki adadin sunanka da adadin sunan mahaifiyarka. Yau kuwa idan ka ga dama za ka iya haɗawa da adadin sunan ranan da ka yi wannan mafarkin. Idan ka haɗe adadin, to shikenan, sai ka ɗauki adadin hasbunallahu 450 sau wannan adadin da ya fita. To wallahi azimi duk nahisancin da yake tattare da mafarkin sai Allah ya dandake shi, ya sai idantar da shi. Yawa, la yaruddul qadara illa du'a. Dan haka ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, cibiyar Asanka Native Medicine tana nan ta har haɗa muku magunguna na gargajiya daban-daban, tun daga kan abin da ya shafi maganin ƙarfin maza, a warware sihirin jiki, abin da ya shafi matsalar aljanu, duka gwargwadon iko muna haɗawa, muna taimakon al'ummar shugaba alaihi salatu wasalam. A Najeriya babu inda ba ma tura saƙo. A ƙasar waje, a ko ina kake, za mu iya haɗa saƙo mu yi waybill. Matuƙar alaƙa ta ƙullu a tsakanin mu, ka ba mu full address, akwai agent agent da za mu iya ba wa saƙonninku su zo har ƙasar da kuke ko har garin da kuke, insha Allah. A Sankawi Native Medicine muna nan a cikin garin Kano, a bayan jami'ar Northwest. Salamun alaikum wa rahmatullahi. A afuwan yan uwa, nambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu ita ce 07066677916. Wannan ita ce nambar da za ku iya turo mana saƙo ta hanyar WhatsApp, ko a wace ƙasa kuke, ko a wanne gari kuke, ko a wanne state kuke, ko a wanne local government kuke. Kuma a ita za ku iya kiran mu direct kira ko a ina kuke. Ba mu da ta biyun wannan nambar. Wannan ita ce nambar da Asankawi Native Medicine muke amfani da ita a harkar WhatsApp da kuma direct kira. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.